Sayyidina Muhammad adad ma fi ilmin Allah salatan da'imati bi dawamil mulkillah wa bihamdihi adad qarqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa kalmati. Nurul Haq, farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba, Allah biya bukatunku. Allah ya shimfiɗin hasken kakanmu annabi cikin dukkan lamurinku da jibintar lamari wanda yake babu adadi, da ruwan ilhama da kashafi cikin lamarrukanku, alfarmar annabi, da hango wa'yansu abubuwa na asararin gaibu, da kuma buɗe ƙwaƙwalanku, ya cika muku ƙwaƙwalanku da ilimin muka da kaifin basira, da duk abin da wa'yannan majusawan za su yi take kuna iya gani ku hango ku ba jama'a labari. Allah kuma ya tsare al'umman annabi, ya tsare musulunci da tsarewa alfarmar manzo Allah. To ai ka gane mana dan uwana, ita da kanta abin nan, ai dama ita wannan ainihin ita da kanta din Siriya ai ƙasar Yahudawa ce, sai dai baka san tarihin ta ba. Sham kenan mana, ai Siriya ita ce Sham in dai ba na yi mistake ba. To in dai Siriya ita ce Sham, akwai da 'yan jarida gidan nan, ya san ko ka san sunayen garurukan ma sosai. In dai ita ce Sham kam, ai gari ne wanda yake na Yahudawa. Garin ne wanda Bagira ya jira annabi ai shekara 35 ya jira manzo Allah a mashigin garin. Shi kuma ya bawa shi ya bawa abin nan, ya bawa Abu Talib labarin wannan fa annabin ƙarshen zamani ne. Ka gani? A dai mashigin Sham tana da wata bishiya ita da kanta. A mashigin Sham ɗin akwai wata bishiya wanda shi kuma Bagira a Attaura ya karanta cewa duk wanda ya zauna ƙarƙashin wannan bishiyar ba annabi ne. To ya jira kullum zai tatsi nono da dabbobin shi, ya kafa bukkarsa mashigin gari, yana zuwa zauna kogon wani dutse yana jiran Allah ya sa ya tozali da annabin ƙarshen zamani. Ka ji fa yadda abin yake. To shine rana ɗaya manzo Allah sun zo kasuwanci, yana ɗan shekara 16 a lokacin, sun zo kasuwanci da shi da Abu Ɗalib. To suka zo kasuwanci shi da Abu Ɗalib, baban su Imam Ali kenan. To da suka zo, shi al'adan annabi ne idan ya zo khaira harkin la Yahuda huda khairar huda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baya barin raƙumi da laftu, sai ya sauke wa raƙumin laftu kafin ya je ya zauna. Cewa ke in ka bar shi da laftu bai huta ba ai. Su kuma Larabawa da yake lokacin jahiliya ne, sun in suka zo raƙuman duka da laftun su suke bari a sauke su kawai su tsugunna, in an gama ya raƙumi da raƙumi da kikirjin shi ya yi kalmar shahada akan zai kai kayan da inda aka kama hannu, ba sa sauke musu laftu. Annabi ya kawo wa raƙuma freedom na a riƙa sauke musu laftu, yace in ka sauke laftun ya huta, in ka ɗaura man laftun duk inda ka kaddar kaka zai kai. To shine ya zo yana kunce, ya gama ya koma gefe, sai shi Bagira daga zuwan annabi Allah ya nuna wa Bagira gagajimare yana yi wa annabi inuwa, bishiyoyi kuma suna kwantawa. Assalamu alaika ya haira harkin lahi, assalamu alaika ya nabi'ir rahmati. Kaji fa shi ya ba da shawaran kar ka shiga da shi garin Sham, garin Yahudawa ne, Yahuda suna neman shi. Ya ce wannan ɗan naka Yahuda, dan farko da ya kira Bahira, da ya kira Abu Talib ya ce ina son ganin ka ya Abu Talib. Manzala da ya je zauna kan wannan bishiyan, ana cewa bishiyar matsatsagi, da ya je zauna ƙarƙashin bishiyar ta fara bushewa sai ta yi ganye lif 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 lif, ya zo ƙasa ƙasa, kuma ana rana a kasan gefen sahara, sahara na akwai rana. Mutane duka suka taso suna kallon shi, ya gaji ya jingina jikin bishiyar ya fara bacci. Mutane suka taru suna kallon shi, suna makin bishiyar da ta yi toho take, kuma bishiya ce ta annabawa, duk wanda ya zauna ƙarshen ta in ba annabi ba ne zai tashi mahaukaci, ba za ka ƙarar ba. Ta annabawa ce, duka annabawa suna zama ƙarshen ta. Ire-iren irin wa'annan. To shi yasa ita Sham gari ne na Yahudawa. Ai da kake ganin su ba sa manta tarihin tushen su. In kaga sun kau da mutum a wajen to sun san ba jinin su ba ne. Yanzu daga sun damu samtin albashar wani waye abin wancan wanda ya kauce, shi ba irin su ba ne, shi yasa ga suka dame shi ya kauce a wajen. Ainihi Ai kalma ce, suna da wasu abubuwan su ne daga suna juyawa kaɗan. Gari ne na Ju, Ju ne ko tantiran Ju ma, amma dai su Bagira su suka fara imani da Annabi tun a lokacin jahiliya. Tuni suka ci abinci a akwashi na soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ci abinci a akwashin soyayyar Annabi. Bai taɓa yin sallah ba, tuni na aljanna. Irin su Bagira, irin su Waraqata bin Nawham, bai taɓa sallah ba, tuni na aljanna. Malaman attaura ne, suna da ilimi na attaura. Irin su Najashi sarkin Habasha, shi ya aura wa Annabi Ramla binta Abu Sufyan, bai taɓa sallah ba, tuni na aljanna. Imanin su da Annabi tun a lokacin jahiliya, sun yi imani da Annabi shine annabin ƙarshen zamani. Ire-iren irin wa'annan. To haka ne abin Allah dai bar mu da manzo Allah da'iman, Allah kuma ya biya buƙata.